Abubuwan da yake faruwa a yanzu haka game da fafatawa da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Amurka. A yanzu haka jama'a, abin da yake faruwa, jamhuriyar abin nan ƙasar mamaya ta kai wa Amurka bayanan sirri akan inda Iran ta canja wajen da Iran ta je ta ɓoye ainihin makamashin nukiliya ta makamashin uranium ɗinta na nukiliya da take ƙoƙarin haɗa makamin nukiliya. A yanzu haka hukumomin leƙen asiri na ƙasar mamaya sun kai wa Donald Trump wannan rahoto, kuma Donald Trump ya ce lallai zai kai hari wajen nan, sai ya kai hari wajen nan. Sai dai abin da mutane ya kamata su fahimta a nan, inda yanzu haka Iran ta ɓoye wannan makamashi nata, Amerika yana da wahala ta iya rusa wannan wajen, yana da wahala su rusa wannan wajen. Idan ba a manta ba, a yaƙin da aka yi a baya wanda daga bisani aka zo aka tsagaita wuta, ai Trump ya tura dakarunsa da wannan hatsabibin makamin bunker buster, wannan makamin wanda yake shiga cikin ƙarƙashin ƙasa. In ya shiga cikin ƙarƙashin ƙasa kuma in ya je can ya tafiyar da ya kai ƙafa 200, 200 feet kenan. To idan ya je ya kai ga wajen, sai ya fashe a wajen. In ya fashe a wajen, duk wani abu da yake ƙarƙashin ƙasa na area wajen zai lalata ta. To Amurka, Donald Trump ya sa an kai wa Iran hari da wannan makamin a inda ake tsammanin Iran ta ɓoye makamashinta na nukiliya. To abin da yake faruwa, ashe Iran ta yaudari Amerika ne. Ta san Iran ta shirya za ta kai wannan harin. Za ta kai mata, ta san cewa Amurka ta shirya za ta kai mata wannan harin inda sinadaran uranium na makamashin nukiliyan nata yake, sai ta yi ƙoƙari ta cikin sirri a ɓoye ta kwashe su, ta canja musu waje. Da Amurka ta zo ta kai wannan harin, sai Trump yake ganin cewa ai ya gama, ya lalata makamin nukiliya Iran, waye waye, ashe shirmin banza ya asara suka yi. To yanzu haka ainihin inda Iran ɗin ta ɓoye makamashin nukiliyan nata a yanzu haka, duk da cewa ita ƙasar mamaya ta ba da bayanan sirri akan wajen, kuma yanzu haka Amurka tana so ta kai hari, ko da Amurka za ta iya zo ta kai hari wannan wajen, harin da za ta kai da wannan bunker buster ɗin ba zai kai ainihin can ƙwaƙƙoluwar ƙasa inda ainihin wannan makamashin na nukiliyan Iran yake ba, ba zai kai ba. Saboda gaba ɗaya shi wannan makamin yana tafiyar ƙafa 200 ne cikin ƙasa. To ainihi a yanzu inda wannan makamashin yake ya wuce wannan, kuma sannan a tsandaurin dutse yake. Duk irin abin da za su yi ba zai fasa wannan abin ba. Amma bari in taƙaita bayani insha Allahu, ga wa'anda mutanen da suke kawo mana tsokaci akan al'amuran yau da kullum za su yi muku ba ƙarin bayani akan wannan bayani nawa. Za mu haɗa ku da AY Arab da Dr. Bawa Ƙadiri, za ku ji bayanai da su ma za su ƙara akan wannan bayani nawa.
Mu yi magana akan wannan B2 Bomber Spirit ɗin nan da kuke ganin sa. Wannan bomb ɗin da kuke ganin sa shi ake kira da bunker buster kenan. Wannan bunker buster ɗin da kuke ganin sa ba ƙaramin hatsari ba ne da kuke ganin sa, wanda ƙasar America ne kawai ta mallaka wannan bunker buster ɗin kenan, wanda duk bunker buster guda ɗaya ana saida shi dala miliyan 3, dala miliyan 3 duk ƙwara ɗaya kenan. Wanda a duk duniya ba wani jirgi da ya isa ya ɗauki wannan bunker buster ɗin sai wannan B2 Bomber Spirit ɗin kenan. Shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan bunker buster ɗin kenan ya kai sa duk inda sojojin ƙasar America suke buƙatan bunker buster ɗin kenan. Inda suke so su je su yi bombing, nan ake ɗaukan wannan abin a je a kai shi direct. Kuma wannan B2 Bomber Spirit ɗin shi kaɗai ne zai iya ɗaukan wannan bomb, kuma shi ma ƙwara biyu kawai yake iya ɗauka a lokaci ɗaya. Ba zai iya ɗaukan fiye da ƙwara biyu ba saboda nauyinsa. Duk wannan bomb ɗin da kuke ganin sa guda ɗaya yana da nauyin kusan 200 pound a nauyinsa kenan, saboda tsabagen nauyin da yake da shi kenan. So sannan kuma bayan nan gurin kuma, inda kuma yake tafiya a ƙasa, nisansa kenan, inda idan an sake sa zai yi tafiyan kusan 200 feet A ƙasa, ƙarƙashin ƙasa kenan. Bayan ya je ƙarƙashin ƙasa, kafin sai ya fashe. A wani lokacin zai fasa dukkan abin da yake wannan ƙarƙashin ƙasa ɗin kenan. Tun daga lokacin da ya je ƙarƙashi, ya san ƙarshen tafiyarsa ya zo, a lokacin zai fashe. Amma daga lokacin da aka sake sa, zai ci gaba da tafiya ƙasa ne kawai, yana da kan ƙasa, sai ya je ƙarshe 200 feet kafin sai ya fashe a wurin. To dukkan wani abu da aka ɓoye a wurin nan zai lalata sa. Da shi ƙasar America ta yi amfani a lokacin da take so ta lalata wurin nukiliya ɗin ƙasar Iran kenan. Ba ta san cewa Iran ta riga ta kwashe nukiliyan ta a nan wurin ba. Inda Iran ta je ta maida wannan nuclear plant ɗinta a wani wuri, da yake Iran ta san cewa ƙasar America tana da wannan bomb ɗin, shi yasa Iran da yake tana da shegen hatsabibin wayo, sai Iran ta ce, "Habawa, ai mun san kuna da bunker buster, za ku iya amfani da bunker buster ɗin ku je ku fasa mana inda nuclear power plant ɗin mu yake. To amma mun sanya za mu yi da ku." Iran da ta tashi, sai ta je ta gina wurin nuclear ɗinta a ƙarƙashin dutse, ƙarƙashin dutse, kuma ta san ƙarshen nisan wannan bomb ɗin kenan sai dai je 200 feet. Da Iran ta tashi gina wannan wurin nuclear plant ɗinta, da ta tashi sai ta je ta gina shi a 270 feet. Kuma shi kuma bomb ɗin ƙasar America, iya ƙarshen gudunsa inda zai iya tsayawa 200 feet ne. Ita kuma Iran nata 270 feet. Kun ga kenan bomb ɗin nan ba zai taɓa zuwa inda Iran take kera nuclear ɗinta ba, ba zai taɓa zuwa wannan wurin ba, sakamakon wancan 200 feet, wannan kuma 270 feet. Kuma banda wannan gurin, Iran bata tashi ta gina wannan wurin nuclear ɗin nata a cikin ƙasa ba haka nan wurin yashi ko wani, a'a, a ƙarƙashin dutse ta gina shi, wanda wannan bunker buster ɗin kafin ya fasa dutsunan na har ya je ƙasa ya je ya samu wannan abin ba zai yi ba. Shi yasa da Iran ta fito ta ce duk duniya babu wata ƙasa da take da bomb ɗin da za ta iya fasa wannan wurin. Duk duniya ba wata ƙasa da take da wannan bomb ɗin da zai iya zuwa wannan wurin nuclear plant ɗinta, babu shi a duniya, wanda dama America ne kawai take da shi, kuma iyakacin nisan tafiyar na America kenan. Shi yasa ga America ta riƙe wuta, tana ta kira a zo a yi sulhu, a zo a yi sulhu, a dawo kan teburin sulhu, a dawo kan teburin sulhu. Ba ta da wani option da ya wuce wannan, ta kira a zo a zauna a sulhu. Ƙarshen makamin da take da shi take ganin za ta iya razana Iran domin ta yi ta lalata wannan abin, yanda Iran ta gina nata din ya fi na ƙasar America, inda haka ta riga ta sha gaban America a wannan wurin, ba za ta iya ba. Shi yasa nake muku tunanin Iran fa ba yau ba ne, ba gobe ba ne, a'a, tunanin Iran shekara 50 ne. Idan Iran za ta iya bypassing in technology din ƙasar America, to ku gaya mun ta ya za America ta samu nasara akan ƙasar Iran? Ta yi bypassing in technology ɗinta. America tana tunanin 200 feet, ita kuma Iran ta je ta yi 270 feet. Ku gaya mun ya America ta samu nasara kan ƙasar Iran? Har abada ba ta samu nasara.
Assalamu alaikum. Wato kallo ya so ya koma sama a wannan yaƙi da ake tsakanin Amurka da ƙasar Iran, a inda abubuwa sun fara karkata zuwa wasu ɓangarori, kuma a inda abubuwan suke ɗaukar hankali, wanda ke mun saba tunda aka fara wannan yaƙi ana kwan gaba kwan baya, abun yaƙi ci yaƙi cinyewa, a je mashigewa na Hormuz, a dawo a koma kan ruwan Gulf, a koma cikin ƙasar Iran, a fice a je ƙasashen Gulf, a dawo a je wurare daban-daban. To yanzu kuma yaƙin yana so ya ɗauke su kuma ya kai su wurare wajen guda biyu, wanda kuma ya fara ɗaukan hankali. Waɗannan wurare biyun, akwai Kharg Island, wato tsibirin Kharg, wanda ke Amurka ta sha yin magana akan wannan wuri, a inda ce za ta dirar da sojojinta a ƙasa su je su mamaye wannan wuri. Wannan wurin na nan. Sannan akwai wani wuri kuma da ya taso, a inda ƙasar Israel ta bawa ƙasar Amurka bayanan sirri akan cewa Amurka ta, wato Iran ta janye waɗannan uranium ɗinta da ta bunƙasa zuwa kaso 60, ta kwashe su, da kuma centrifuges, wato centrifuges na'urori wanda suke juyawa a guje, wanda suke bunƙasa nukiliya ko kuma uranium ɗin. Sun kwashe su daga nan ɓangaren Isfahan, sun kwashe sun zo da shi a wani wuri da ake cewa tsaunin Pickaxe, wato Pickaxe Mountain, wanda yake cikin rukunin tsaunuka na Zagros Mountain, wato a nan ɓangaren, wato a nan a Southern Iran, wanda ita Israel ta bada wannan bayanan sirri, wanda a yanzu haka ita Amurka, shi shugaban Amurka ya ce za su kai ma wuraren hari, suna nan suna bincike su tabbatar da sahihanci. So kafin mu ci gaba, akwai kamfanin Bamalti General Merchant wanda suke shigo da keke NAPEP, wato keken adaidaita sahu. Sun kware wajen shigo da kekuna na adaidaita sahu, a inda ofishinsu na nan wato Kabuga Road, akan hanyar ka zuwa Northwest. Suna shigo da keken NAPEP, wato kuma da babura daban-daban, kala-kala, wato suna nan a wannan kan hanya inda babban ofishinsu suke. Suna da branch a wurare daban-daban. Sannan suna shigo da part suna kuma assembling, sannan suna bayarwa a wholesale da sauransu. Da to abin da muke so mu ci gaba da faɗi shine Wato kamar wannan yaƙi da ya dawo karkato wajen wannan ɓangarori biyu shine wato ɓangaren Kharg Island, wato na tsibirin Kharg ɗin. Amurka tana tunanin dirar da sojojinta su shiga ta ƙasa su je su, a inda a Iran ta mai da martani take cewa suna jira kuma su shirya su zo da su taho da makararsu, saboda ba su ƙi ba. Su Iran ta ce ba ta ƙi ba ta yi bombing ƙasar ta inda har Amurka suka shigo da sojojinsa cikin ƙasarsu, to su masu iya bombing ɗin ƙasarsu ne, saboda su bombing ɗin wannan sojojin da suka shigo don su mamaye wannan Kharg Island ɗin. Ba iya Kharg Island ba, wato har cikin Iran ko ina za su iya kai hare-hare in dai har Amurka suka shigo da wato waɗannan sojojin su ce za su kawo mamaya ta ƙasa. Wanda yake kuma a shi kuma ɓangaren Kharg Island, a ɓangaren wannan Pickaxe Mountain, a wurin da aka kawo, ita Iran bata fito ta yi bayani ba, amma ƙasar Isra'il ne Mossad suka fito da wannan bayanan sirri, a inda suka tura wa Amurka Donald Trump suna bincike, suna studying wannan ba, inda suka ce za su kai ma wajen hari shi wannan tsauni na Pickaxe, wanda yake cikin rukunin tsaunuka na Zagros da ke a Iran, a inda wato a wurin akwai wato construction, wuri ne da aka gina ne, akwai gini a sama kuma akwai gini can ƙasa. Gini da yake sama ɗin waje ne kamar jami'a ne, amma akwai masana'antu a can ƙasa ƙasa, wanda su Mossad ɗin suka yi bincike suka gano cewa wai Iran ta mai da kayan Iran ta shiga da wato ta dawo da wannan abubuwa na uranium da sauransu a wannan wuri. Wuri ne wanda yake a nasu bayanai da suka fito da shi babu wuri mai nisan wannan wuri, ya mafi wannan wuri na Fordo da aka nutsar da nukiliya, wato uranium ɗin a Fordo, lokacin da Amurka ta shigo a yaƙin kwana 12 ta dropping bunker buster bomb. So according to expert, wato masana sun ce wannan wuri kafin a shige shi wato yana 100 meters below bedrock. Wato akwai bedrock, bedrock shi da can ƙasa ƙasan wato ƙasa, wajen da ake samun wato can ƙasa shine bedrock. To 100 meters below bedrock wannan wuri yake. A nan aka je aka abin nan, wanda yake kafin a samu bunker buster bomb ɗin da zai tafi wurin har ya nutsar da wurin ko ya tara wannan abin, to wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wuri ne wanda yake is fortified, wato an zagaye shi daga saman shi kamar jami'a ne, amma daga ƙasan shi can ƙasa akwai can ƙasa ƙasa, wato abin yana da zurfi sosai. To ana tunanin a nan wurin wato ita a bayanai da ita Mossad ta fito da shi shine a nan ne Iran ta janye wannan uranium din da Amurka take target a Fordo, wanda aka ce an nutsar da shi din. Ashe tuni Iran ta janye daga wurin, wanda ke kuma ta kai wannan wurin, wanda ake zargi watakila inda ta daɗe da janyewa ta kai wannan wuri, akwai yiwuwar cewa sun fara wasu aiki akan wannan abu, a inda wannan bayani da aka ba wa Donald Trump ya tanzar da shi, a inda yake tunanin, inda yake cewa to Iran ce da zai kai hari wannan wuri, to amma da me zai kai hari? Idan bunker buster bomb wannan ba zai kai wurin ba, to me zai kai wurin? Shine ake gudu kada Amurka ta je ta yi tunanin za ta yi amfani da nukiliya, nukiliya ne kaɗai zai iya dira zuwa wurin da sauransu, wanda ke abin ba zai kyau ba, wa iya Iran zai affecting ba, zai affecting duk ƙasashen da ke wurin, har kuma ƙasar ita ma Israel sai da sauransu. To wannan shine abubuwa da suke faruwa, wanda yanzu haka abin ya karkata wannan wurare guda biyu, da Kharg Island da kuma Pickaxe Mountain, wato tsaunin Pickaxe. Sannan kuma akwai wani development a nan Red Sea, a inda ƙasar wato su Huti suka fito suka ce sun datse Red Sea, wato mashigin ruwa na Bab al-Mandeb. Na yi bidiyo akan wannan, inda ce aka datse zai jawo mana wato wahalan mai a duniya. Amma datse wanda suka yi, suka ce iya ƙasar Saudi Arabia ne ba za su wuce da wurin ba, ko ta mai ko da mai ko da ma menene ba za su wuce ba. Kar ku manta akwai rigima tsakanin su wanda suka fara har-haren juna, duk da ita Iran ta nuna cewa ta gaya wa 'yan Huti su zaman shiri, idan Amurka ta kama su hare-hare a wajen lantarki to za su ba su umarni. To amma kuma har yanzu ba a kai hari wajen lantarkin ba. Wannan dai wannan tsakanin Huti ne da ƙasar Saudi Arabia da suka datse, inda Saudiya ta ce to bata sabu ba, za su nuna wa ita su Huti ƙarfinsu. Wannan abubuwa da suke faruwa suke ta unfolding kenan, a inda wato ita Iran kamar da na gaya muku ta yi magana akan idan Amurka ta sake ta shigo da sojoji ta ƙasa, To ba su ba su je ko ina za su yi harba bam, har cikin ƙasar su za su harba bam don su tarwatsa wato sojojin Amurka. Sannan ba ta yi magana akan wannan tsauni ba na Pickaxe.
To alhamdulillah, an jama'a an ji yacca abin yake a yanzu game da inda ƙasar Iran ta je ta ƙara ɓoye sinadarin makamashin nukiliyarta, inda an ji yacca muka kawo da farko yacca ainihin ta canja wajen. Duk da Trump shi yana tunanin cewa ya lalata wannan waje, ya lalata wa'annan sinadaran, ashe Iran ta canja masa wuri ne ba su sani ba, wanda an ji ƙasar mamaya ta je ta ba da bayanan sirri, ta ce ta gano inda wajen yake, wanda kuma duk abin da za a yi, duk abin da za su yi, ba za su iya fasa wajen nan ba. Duk babu wani makami a duniya da zai iya ratsa wannan wajen ya penetrating, ya shiga ƙasa har ya je ya tadda wa'annan makamashin da za su ce za su lalata. To yanzu fatan mu a nan za mu zura ido mu ga me zai faru. Fatan mu a nan dai Allah ya ci gaba da kare mu, ka ɗaukaka musulunci. Za mu ga yacce za ta kaya. Kuma fatan mu a nan wannan yaƙi da ake, Allah ya taƙaita shi, Allah ya taƙaita shi, Allah Ubangiji ya ba musulunci nasara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.